To fa, addu'ar talaka Najeriya fa ta karɓi a halin yanzu. Domin labarin da yake yawo shine fa 'yan ta'adda suna can suna yaƙi a tsakaninsu, suna kashe junansu. In taƙaice muku ma, har yanzu kimanin mutane 100 sun rasa rayukansu. Kamar ta gani da 'yan ISWAP da kuma 'yan Boko Haram. In taƙaice muku dai, wannan yaƙin suna yin shi ne a tsakanin ƙungiyoyi guda biyu a cikin, kuma suna yin faɗan ne akan shugabanci, ko in ce ƙarfin fawa. Kowace ƙungiya tana so ta nuna ita tafi kowace ƙarfin fawa. In taƙaice muku da 'yan ƙungiya da suka je suka farma ɗayan ƙungiya, suka kashe musu kimanin mutane 90, su ma fa suka ɗauki aniya suka je suka fara ramawa. Sun kashe musu kimanin mutane 10, kuma har yanzu magana da nake gaya muku, faɗan bai mutu ba. Dan Allah ya tashi saka maka fa sai haɗa makiyan ka faɗa a gaban ka. Sai ɗaya labarin kuma da ke cewa su ma 'yan ta'adda guda 200 sun nutse a cikin ruwa a garin Sokoto. Amma wannan labarin tuni an ƙareta shi. Domin a wajen da aka ce abin ya faru, kogin, ko in ce babu katon kogin da zai ɗauki har mutane 200 a cikin kwale-kwale. Ba gaskiya ba ne, amma duk da haka Allah subhanahu wataala ya kama ƙarshen duk wani tashin hankali a ƙasar mu Najeriya. Allah ka sa mu dace. To fa, addu'ar talaka Najeriya fa ta karɓi a halin yanzu. Domin labarin da yake yawo shine fa 'yan ta'adda suna can suna yaƙi a tsakaninsu, suna kashe junansu.